Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 27. Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, sai kuma bakin ta ya shiga rawa sosai kamar wacce ke shirin fashewa da kuka, ta ce, "I don't want you to die." Kasa daina kallon fuskar ta yi saboda yanda hawaye ke bulbulo mata gefen ido kuma suna zuba. Murya can ƙasa ya ce, "Stop crying. I will not be dead now. I will be here and kuma protect this innocent boy, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi duk da dai bata wani samu natsuwa ba, ta ce, "Stand up, let me call your parent." Sai a lokacin ma ya tuna ashe ma yana kan jikin ɗan yaron nan ne. Da sauri ya tashi ya ɗaga shi. A hankali yana ɗan girgiza kanshi kamar kanshi na ciwo, ya ce, "Sorry." Sai da ya tashi duka ya zauna a gefe, sannan ta ja kafanta ta ji kuma ba ta ji su ba ta jin su. Okay, sai kafan nata ta ji shi ba daidai ba, ta sauke su a ƙasa tare da miƙiya tsaye. Baya ta yi za ta faɗi saboda sun yi mata tsami. Sun kasa riƙe ta. Da sauri ya tare ta ta hanyar riƙe cikinta, ya tare ta ɗin. Ji yayi kuma kaman ba fata ba ce ya riƙe. Hakan ya sa ya ɗan taɓa cikin nata. Ta fizge kanta ta daga jikin nashi da sauri ta matsa, ya ce, "How many clothes ne a jikinka, boy?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Plenty." Tana goge fuskar nata sannan kuma ta tashi da sauri ya ce, "Just sit down, tell them, don't tell them anything. I was angry, that the reason why I went blank. Tun ina yaro na kan yi hakan." Dan ɗago kanta ta yi ta kalle shi, ko kaɗan he don't look happy. Ba kaman shi ta da ba saboda da ta saba gani ba. Bai da surutu amma kuma fuskar shi bai da nuna damuwa ko ɓacin rai. Za ka gan shi ko yana kallo ko wasa da waya ko kuma yana jin waƙan BTS. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Why are you angry?" Da sauri ya ɗago kai ya kalli yaron kamar mai tunani. Sauke idanunta ta yi ƙasa a hankali. Dan shiru ya ce, "I am angry saboda my parent, boy. I know you are too small to understand this. You will not even understand our culture. A yarenmu we don't believe in auren wuri. We believe in yara su yi karatu su gama tatas, sannan su samu aiki, su samu gida, su zuba komi na rayuwa. A hakan ne yaro namiji ya isa aure. My parents are caging me. Ba sa bari ne abokai. I tried so many times na yi su amma kuma sai su ce mana a'a. Ana using aboki a cuce ka. Tun ina university a Australia har abokanai na ma sun rabu da ni don su that concrete warning suke ba su su rabu da ni da ɗansu. Haka dai na haƙura da ƙyar da kakana was alive, maman dad, ita ta saka baki aka bari na fara football. Na haƙura da duka abubuwan da suke hana ni saboda ƙwallo. Zan je ne ƙwallo team ɗina wa ɗaya tak want to talk to them. Suna so na da abokantaka saboda na san halin iyayena, ban yarda na yi abotaka da su ba. Ban san ana gadi na yanzu kuma sun kawo masu gadi da ban ma san iya yawansu ba. Sun hana ni tafiya, ina bin su ne kuma kaiwa kawai saboda abin da Allah ya ce min kenan. Kuma ina tausaya musu saboda na san suna so na ne, but I hate abin da suke min, boy. Ya shiru kuma ya sake lumshe idanu. Tunda ta fara aiki bata taba mata magana mai tsayi irin wannan ba. Ga kuma muryar shi da English ɗin shi daɗi, duk da dai wasu turancin ta gane wasu kuma ba ta gane ba. Amma ta gane asalin inda dai magana tashi ta dosa. Kamar ba za ta ce komai ba kuma amma ta kasa saboda ya ba ta tausayi and he is such a good man. Yana da kirki. Jibi yanda ya zane yayar shi da ta watsa mata pepper soup ya kai ta asibiti. Da ba dan shi ba hala da yanzu nan ta makance. Da yanzu ta makance yanzu. That is said that ita iya bashi za ta iya bashi shawara. A hankali cikin muryar da ba ta na maza ba, ba kuma na mata ba, ta ce, "Mu yara mun zo duniya ne don mu bi iyayenmu, kuma ka san komai muka yi musu ba mu faɗi ba. Wata rana za mu ga fa'idan yin haka. Ka yi haƙuri kai musu kuma abin da suke so na 'yan wasu lokuta ne kaɗan ne. Babu laifi don ka tauye farin cikinka ka ba su, don su ma Na dan su ma na tabbata farin cikin ka farin cikin su ne. Su ma sun tauye tasu farin cikin ne. Na kwana ɗaya ne zaka iya musu. Tunda ta fara magana idanun shi a rufe har ta gama suna limshi, sannan kuma ta tashi ta shiga maida kayayyakin cikin closet ɗin da ya zubar. Duk yana zaune dai a wajen idanun shi a limshe, amma yaron yake kallo tsaf. Maganganun da ya ne ya sanya ya ji yaron ya wani irin mugun burge shi, ya kuma ƙara shigan ransa. Sai da ya gama gyara kayan tsaf sannan kuma ta juyo ta kalle shi, ganin kamar ya yi bacci ya sa ta zo har gaban shi. Hannun shi ta kai ta saitin fuskar shi, jin yana numfashi ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta wuce ta fita tare da buɗe ƙofar a hankali gudun kar da ta da shi. Sauka ta kasa tana kuma kallon ko ina na falon, yadda ko ina yake a gyare, sannan ta wuce kicin. Fruit ta je ta fruit ta ciro daga fridge ɗin shi, ta ɓare ta kuma yayyanka, sannan ta zuba a blender, ta kai ta je ta mai smoothie ɗin, ta juye shi, ta juye a jug, ta rufe, ta sa straw a ciki. Dan ta gani yadda yake yi a wani bidiyo a Facebook ta wayan Maryam. Duk da dai kuma bata ɗanɗana ba, but she hope ya yi daɗi. Ta buɗe fridge ɗin ta kuma sake sakawa saboda ya sanyi, ta koma kuma ta ɗaure blender ɗin ta ajiye inda ta gani. Sannan ta ɗaure hannunta ta wuce ta ɗauko wani ɗan ƙaramin tire, ta je fridge ɗin kuma ta buɗe, ta ciro jug ɗin na fruit ɗin da ta yi. Ta taɓa shi ta ji ya yi sanyi sosai. Ta ɗaura shi akan tire ɗin. Fitowa daga kicin ɗin ta yi, ta maida ƙofar ta rufe da hannu ɗaya kuma, sannan ta fito falo. Ga mamaki ta ganin shi ta zaune a falon, yana sanye da farin singlet da boxer. Ya kishingiɗa a kujera, ya sanya headphone yana sauraron waƙar BTS, ya kuma lumshe idanunsa. Kallo ɗaya ce mai ta sauke kanta ka ƙasa, don tunda take bata taɓa ganin shi da ƙananun kaya haka ba. Ko ya tashi daga bacci kanta a ƙasa, so bata taɓa ganin shi a haka ba. Ƙarasa inda yake zaunen ta yi, jin alamun tafiya ya sa ya buɗe idanun shi a hankali. Ganin abin da take zaune da shi ne yasa ya ɗan buɗe ido a hankali. Ta sauke tire ɗin kusa da shi. Da sauri ya ɗauki jug ɗin da shi bai ma san yana da shi ba. Da kuma to ta bai ma san yana da shi ba. To zaunawa ma yake shiga to zauna ma yake shiga kicin ɗin. Bai yi wata wata ba ya kai smoothie ɗin bakin shi, ya sha da straw ɗin, sannan ya kalle ta ya ce, "My lord boy, you are a pro at creating all this. So what is that taste yum?" Murmushi dai ta yi jin ya yabe ta, shi kuma ya tsaya yana kallon dimple ɗinta da fararen haƙoranta. A hankali ta ce, "Pineapple, coconut and banana smoothie da kuma little lemon juice. It is good for you. You will stop getting sick." Shiru ya dai yana kallon yaron, sai kuma a hankali ya kira sunan shi da a yanzu shine abin da yake kiran shi da shi. Haka yasa kowa ma na gidan boy yake ce mata, don ita kaɗai ce ma ƙaramin 'yar aikin gidan. Boy daga kanta ta daga kanta ce ta kalle shi. Gefen shi ya nuna mata ya ce, "Come here." Kasa ce mai a'a tai, ta koma kusa, ta koma ƙasa zuwa ganin babu kaya a jikin shi, sai kuma kawai ta tsugunna a inda ɗin take tsaye, ta kneel down, ta a hankali ta ce, "Thank you, sir." Dan murmushi ya kamar ba shine ran shi ya ɓace ba, ya ƙara ɗaga jug ɗin ya kalla, sannan ya ce, "I love this. Thank you, boy." Murmushi sosai ta jin ya gode mata, ta nemi waje ta zamanta. Kwanaki na ta tafiya shiru babanta bata gan shi ba. Kullum sa rai take yi za ta ji an ce babanta ya zo ya biya kuɗi, amma shiru. Ko addu'an da take yi ne Allah ya ji tausayinta. Kusan ba ta da ma matsala da kowa a gidan in banda yayyan Prince ɗin. Duk ran da aiki bai riƙe ta ba, sai ta je wajen Waziri ta faɗa mai komai da ya yi, wanda kuma baya wuce game. Kallon da kallo da kuma sauransu. Ita kanta yakan ba ta tausayin yadda aka get yaron a gidan. Ranar da kuma ya kamata ya yi tafiya, ranar da ya kamata ya tafiya Saudiya zuwa match ɗin da zai buga, duk da dai ba ta jin yaran shi ba, but ta san ba ƙaramin bala'i ya yi da iyayen shi ba. Sai da ya kwana 3 bata sa shi a ido ba. Ranar da za ta gan shi ne ya ce a kawo shi ya mai aiki, ta ga ya rame. Sai ya zamto ma ya rage mata magana, ya rage murmushi, ya rage komai. Bai ma son hayaniya. Yana kwance dai har Anti Ayobami Sai da ta zo ta lallashe shi, idanun shi suka yi jajir. Ita ma Ayobami idanunta suka yi ja, tana mugun son ƙanin nata, amma kuma ta ce ya yi haƙuri su gani nan da bayan kwana 50 ɗin da suka da su gani ɗin da abin yanda boka ɗin ya ce. Yau ne kwana 50 ya cika, yau ne kuma ya kamata watanta ya kamata watanta 3 da kwana 24 a gidan. Allah na rufa mata asiri, ko da wasa kau ba a taɓa gane mace bacci ba ita. Watan ɗaya da ya wuce ne ta yi ciwon mara, don a rana na uku ne magungunan ta suka ƙare, amma kuma ta dage ta daure ta ƙi nuna tana ciwo tun da dai ciwon ya ragu dama. Amma wannan watan tun da aka shiga 20 gaban take faɗuwa, tana tsoro Allah ya rufa mata asiri, ba ta son ta ciwo. Ga wani irin zazzaɓi zazzaɓi da take ji these days da kuma ciwon ƙirji. Dan cikin ya ɗan kwanakin nan, cikin 'yan kwanakin nan da rana takan dawo ɗakin ta ta rufe ƙofa ta kwance silkin ƙirjinta saboda ƙirjinta ya huta. Asalin ƙirjinta yana mata ciwo, sannan shi kan shi cibilanken nata ma ciwo suke mata ba na wasa ba, saboda ɗaurisin da take kawai take kuma take yi ba komai ba, don babu abin da take jin daɗin shi a yanzu a duniyan nan. Yau tun kafin boka ya zo, Mom, Dad da Otun ke zaune a falo suna jiran zuwan shi. 7 daidai ya shigo, ya zauna suka da gaida shi. Waziri ya ce, "Yaya ake ciki, Oluwo?" Gyara zamansa Oluwo ɗin yayi, ya ce, "Ina so duk wasu masu tsaro da ka saka na tsare yaron nan ka cire su, ka bar shi yayi rayuwar shi. Wannan shine abu na farko. Mafarkin da yayi roƙonka yake ka rage takura mashi, ka bar shi ya fita yayi abokanai, ka kuma daina kallon shi a yaro." Ajiyar zuciya sarki da kowa ma na falon ya sauke. Da sauri Mom ta ce, "Zancen Destiny fa?" Buga cowries ɗin shi yayi a ƙasa ya ce, "Wannan batun da shedanin nan magana ne magana direct, da shedan ɗin ne magana direct, ya kuma bayyana a gabana, ya sanar da ni ko shi bai da masaniya akan abin da zai faru. Kaddara ce, dole za ta faru. Kawai dai mu zuba idanu mu gani. Ko ma ya ake ciki dai kuna da ku dai sani. Sannan ba zan huta ba. Ina so ku ci gaba da sadaka da baƙaƙen bunsurai, suna kuma jiran koma menene. Na bar ku lafiya." Ya tashi ya fita. Mom ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Thank you Allah, my son is fine. Yau wallahi ya fita ya je duk inda za shi. Wa'annan kuma security din su watse mana daga gida. I beg su tashin mini daga gaban ɗakin ɗana. Ya tsada ganin su. Let me go and see my beautiful Toby." Ta tashi ta fita da saurinta. Dad ya kalli Otun ya ce, "Ka sallami guard ɗin, just a week break su dawo. In as much as Destiny bai bayyana ba, ba zan gaji kuma da tsare ɗana ba. Yanzu dai let allow him to enjoy." Gyaɗa mai kai Otun yayi, ya tashi ya fita. Shiga flat ɗin maman nashi tai, tana kuma tafiya a hankali, ganin baya ƙasa ya sa ta sama. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin bedroom ɗin nashi tana, "Toby, Toby," but shiru dai, baya ciki, baya cikin, baya ciki. Bayi kuma ta buɗe, baya ciki. Ta buɗe closet ɗin shi ma baya na. Hakan ya sanya ta sauko ƙasa bayan ta duba sauran ɗakuna. Ta shiga kicin ɗin shi, ta buɗe ƙofar wajen ɗaya da ta sada ta da wani haɗaɗɗen garden mai kyan gaske. Hango shi ta zaune kan wani stool mai kyau, ga wani katon whiteboard a gaban shi. Kunnen shi sanye da headphone, hannun shi riƙe da paint brush, yana zanen wani haɗaɗɗen lion ƙato. Tsaya maman tashi ta yi a bayan shi, ta kai hannayenta tana wasa da kitson kanshi ta ce, "Wow, this looks so son my artist." Dan ɗago kan nashi ya juyo, ganin maman nashi ce ya sa ya zare headphone ɗin daga kunnen nashi, ya juyo ci gaba da zanen shi. Sannan ya ce, "Mom." Kujeran da ke wajen ta ɗauko ta ajiye kusa da shi. Ta zauna tare da dafa kafaɗar shi a hankali ta ce, "Oluwatobi, ka yi haƙuri kaji. I'm still begging you. Na san ba mu kyauta maka ba, but look at this from our perspective, okay? We are doing everything to protect you, my love." Ta ɗan yi jim, ganin ko kallonta ma baya yi a jikin shi kuma yake yin abin shi, aikin shi kawai yake yi abin shi. Yasa take, "Guess what? I come to tell you that an kaɗa securities ɗin nan sun tafi. My son is now free.
You can go duk inda za ka kaji, duk inda za ka kaji, Oluwatobi. Tunda ta fara magana ya tsaye da zanen da yake yi, sai da ta gama ta sannan ya juyo kalle ta irin juyo wannan na neman assurance. Gyaɗa mai kai ta yi, hakan ya sa ya ɗan saki murmushi. Rungumo shi jikinta ya yi sosai ta ce, "I love you, son, sosai. I will do anything in my power to give you what you want, kaji?" Gyaɗa mata kai yayi a hankali tare da kuma sakin murmushi kaɗan. Ta ce, "Na kira Ayoka ta zo ku fita tare." Ba tare da yayi wani abu ya ce, "No." Shiru ta kamar tana ƙoƙarin tuno wani abu, sai kuma a hankali ta ce, "Tobi, kaga irin maganganun da na faɗa ma yarinyar nan kuwa ranar kafin ta haƙura? I told her to calm down ta gama service tukunna kafin ma ta fara magana wani soyayya da kai." Taɓa baki ya ce, "Mom, I'm not interested in Ayoka, period. I took her as a sister and now da ta kauce ma layi kuwa, I don't even want her close to me. Ban iya yaudara ba, ban iya raising hope na mace up ba." Ajiyar zuciya mom ɗin ta sauƙi, sai kawai ta tashi ta ɗauko ta dukowa ta ta manna mai kiss a kumatu ta ce, "I love you, son." A hankali ce, "Love you too, Mom." Wucewa ce ta fita, shi kuma a hankali ya saki murmushi, sai kawai ya cillar da brush ɗin ya tashi daga kan kujerar ya wuce sama wanka ya shiga closet ɗin shi ya shirya tsaf, yana mamakin ya aka boy bai zo aiki ba yau. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.